Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. What's up, YouTube? What's up, my gorgeous friends on the internet? Hey guys, Cyber Exploit Hausa here, back again with another tutorial video on Nmap. Okay, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ɗora daga inda muka tsaya dangane ga using Nmap to scan networks, ko mu ce using Nmap to scan your target, okay? So a bidiyon mu na baya mun yi scanning website ɗin Nmap, inda muka ce is free and is legal, okay? So inda nan muna alƙawari cewa insha Allah a bidiyon mu na gaba zan yi amfani da Metasploitable machine ɗina domin mu yi scanning ɗinta, mu tabbatar da duk wani port da yake a buɗe a cikin wannan Metasploitable machine ɗin. Okay, so kamar yadda nake faɗa a kullum, Metasploitable an yi designing ɗinta ne to be vulnerable, okay? So kamar yadda kuke gani, mun buɗe Metasploitable using VirtualBox ne, inda nake running Kali Linux a cikin Windows computer na da kuma Metasploitable operating system a cikin computer na, inda Metasploitable is a Unix operating system, okay? An yi designing ɗin shi ne saboda ethical hackers, penetration testers da kuma hackers, domin su dinga testing skills nasu, domin su dinga testing irin wayansu hanyoyi da za su bi su yi attacking target ɗinsu, okay? So wannan kenan. So kamar yadda na yi alkawari cewa zan nuna muku yadda za mu yi scanning Metasploitable ɗin nan domin mu gano duk wayansu open ports da kuma wayansu vulnerabilities da suke cikin wannan machine ɗin, okay? So abu na farko da muke buƙata, muna buƙatar IP address ɗin wannan Metasploitable machine ɗin. In this case you need the IP address of your target, okay? Kana buƙatan ka san target ɗin, IP address ɗin target ɗinka. Bi ma'ana IP address wani unique address ne wanda ake baiwa kowace computer a cikin network, okay, ko in ce a cikin internet kai baki ɗaya, okay? So wannan kenan. So abin da zan yi shine na buɗe Metasploitable ɗina kamar yadda kuke ganin ta anan, okay? So bari na yi minimizing Kali Linux ɗina, sannan kuma in yi maximizing Metasploitable ɗin nan, okay? Yanzu in na ls za ku ga cewa ina da folder mai suna vulnerable, okay? So abin da muke buƙata kamar yadda na ce shine a IP address ɗin. To domin nemo IP address ɗinta, abin da za ka yi shine za ka ce ifconfig, just like Linux command, za mu ce ifconfig, inda muka yi video game da commands a cikin Kali Linux, mun yi command a cikin Termux, mun yi command a cikin command prompt, dai mun yi bayani game da wannan command ɗin, okay? Za ku iya zuwa ku kalli wancan bidiyon domin ganin commands da wanda suke cikin Kali Linux da kuma Windows da kuma Termux baki ɗaya, okay? So za mu danna ifconfig, sannan mu danna enter. Kamar yadda kuke gani, ina da IP address wanda ya shafi wannan layin. In kuka bibiye shi, ina da inet address 192.168.43.229, wanda shine real IP address ɗin wannan machine ɗin, okay? So using this IP address we can be able to get the vulnerabilities in this machine. Misali, wannan kamar yadda na faɗa ita ce target ɗinmu, ita muke so mu hacking. So muna buƙatar da mu tattara wani bayanai, muhimmin bayanai game da network ɗin wannan target ɗin namu, okay? So tunda mun samu IP address ɗin, abin da zamu yi shine zamu je mu amfani da Kali Linux, inda zamu yi amfani da Nmap domin scan ɗin wannan IP address ɗin, domin mu tabbatar da cewa mun samu bayani wanda za su ba mu bayani game da target ɗin nan na Metasploitable 2, okay? So abin da zan yi shine zan ɗan yi maximizing ɗin shi da bana so ya kasance full screen ne, amma kuma zan yi zoom saboda ya kasance kuna ganin duk wani abu da muke yi, okay? So abin da zamu yi shine za mu zo mu rubuta Nmap. Muka ce domin kai scanning using Nmap za ka rubuta Nmap, za ka iya danna enter domin ka ga kowane irin command za ka iya shigarwa. Za ka iya danna -h to print help. Kamar yadda kuke gani, wannan help messages ne kamar yadda kuke gani, okay? Sannan kuma za ku iya amfani da -v domin printing version ɗin Nmap da kuke amfani da shi at this moment, okay? Sannan akwai irin su command daban-daban, akwai irin su -a wanda yake enabling OS detection, inda muka ce akwai wani command shi ma -o, capital letter O kenan, wanda shi ma yana nufin enable OS detection, inda zai baka wani irin operating system target ɗinka yake amfani. In this case muna amfani da Metasploitable ne a matsayin target ɗinmu, okay? So zai bamu cewa Metasploitable is a Unix operating system, okay? So just like Linux, okay? So wannan kenan. Sannan akwai irin su command wanda suka hada da su resume, irin su append, irin su --open, okay? Akwai irin su -d wanda zai increasing debugging level, akwai irin su -v wanda zai increasing verbosity, inda na ce verbosity shine zai bayyana ma duk wani irin scanning da kake Scanning at that moment. Akwai scans da dama, akwai irin su ping scan, akwai irin su stealth scan da sauransu, okay? So wannan kenan. Akwai irin su dash capital small letter O da kuma capital letter A, wanda zai ma outputting in a three major format, okay? So wannan kenan. Akwai irin su dash IP options, akwai irin su dash S wanda zai yi spoofing source address din IP address din da ka shigar, okay? Akwai irin su dash D, akwai irin su dash main rate, akwai irin su dash T domin kai specifying time, inda na yi bayani game da shi a cikin wancan bidiyon namu na farko na Nmap. Mun ce akwai dash T1, akwai dash T2, T3, T4, T5, inda muka ce T5 shine mafi girman sauri wanda zai ma scanning da sauri da sauri. Kamar yadda ya ce anan, higher is faster, bai ma'ana biyar shine higher, shi is more faster, bai ma'ana ya fi sauri, okay? So akwai irin su dash O, kamar yadda na ce zai enabling OS detection. Akwai irin su dash dash script, akwai irin su dash F, dash R, dash S N, akwai irin su dash SS wanda zai ma scanning abin da ake cewa stealth scan, okay? Ka yi scanning ba tare da target ɗinka ya sani ba. Don mun yi bayani game da wannan, okay? So ba tare da mun ɓata lokacin mu ba, abin da zamu yi shine zamu sa Nmap domin mu scanning target ɗin mu, inda zamu yi amfani da T4 ne. Kamar yadda muka ce T4 yana da sauri amma bai kai T5 sauri ba, sannan kuma bai kai T3 da T2 rashin sauri ba. T1 shine mafi ƙarancin sauri, okay? T4 shine tsaka-tsakiya wajen sauri, okay? Za mu ce T4, sannan mu ce dash capital letter A, inda zai mana enabling OS detection, zai gano mana operating system ɗin target ɗinmu. Yanzu misali akwai command ɗin da za mu ce dash P, za mu specify port ɗin da muke so mu scanning. Misali muna so mu ta attacking port 22 ne, za mu sa port 22 kawai, okay? So amma mu muna son port ne with the range daga port na ɗaya zuwa misali port na 100, okay? Iya wannan port ɗin muke so mu specify. So za mu bar shi haka, sai mu danna mu shigar da IP address ɗin, misali 192, kamar yadda muka ce IP address ɗin 192.168.43.229. Ok, wannan shine target IP address ɗinmu, ok? So amma abin da zan yi shine ba na so in yi scanning ɗin wayannan range ɗin ports ɗin. So abin da zan yi, zan yi amfani da dash dash open, okay, inda zai bayyana mana duk wani port da yake within this IP address, okay? Duk wani port da yake a buɗe a cikin wannan IP address ɗin. Daga by default idan mun yi run ɗin shi haka, so abin da zai mana shine zai mana running port 1000 ne, inda muna da port akalla sama da 65,000 port, sama da haka, okay? Port 65,000 da wayansu yan kai, okay? So wayannan su ne port. Inda na ce port wayansu taga ne wanda yake bayyana vulnerability, wanda yake nuna wani rauni cikin computer, okay? Za ta iya kasancewa a network ko kuma offline, okay? Wannan kenan. So zan kuma ga wancan script din inda na dan mistake aka, za mu ce dash dash open, sannan kuma za mu yi amfani da IP address ɗin mun kace 192.168.43.229. Wannan shine IP address ɗin mu, okay? Za mu danna enter, okay? Yanzu yana muna ya fara mana scanning wannan target ɗin namu na Metasploitable, inda zai dawo mana duk wani port da yake a buɗe. Shi yasa muka specifying dash dash open. Idan kuma kuna so ya kawo muku hada bayanai, za ku iya dash v for verbosity, inda muka yi amfani da shi a wancan previous video din, okay? So kafin yayi wannan, abin da zamu shine zamu splitting wannan terminal din domin ya wannan ya kasance yana mana abubuwa da dama, za mu ga result da dama. So amma abin da zan shi, zan yi maximizing din shi inda za mu gan shi da faɗi, sannan kuma zan ɗan ƙara zooming din shi kaɗan, sannan zan yi splitting kamar yadda na faɗa, zan yi splitting din shi vertically, yes. So now, so zan ƙara zooming, ku ɗan gafarce ni, inda za mu ƙara specifying nmap dash, za mu specifying T4, shi ma speed za mu ce dash capital letter A. Alright, ku ɗan gafarce, na yi mistake, capital A, sannan za mu ce dash V, small letter V, zai mana verbosity. Za ku ga bambancin rashin verbosity da muka yi a wannan hagu, sannan kuma da kuma mai verbosity a nan hannun hagu. Sannan kuma za mu specify target ɗin, mu ce 192.168, okay, point 43.229. Wannan shine IP address ɗinmu. So amma abin da zamu yi shine zamu danna enter, okay? So zamu jira shi, amma kafin ya kai ga gama, kun lura gashi yana mana verbosity. Kun ga bambancin wancan da wannan, okay? Now, so anan yana nuna mana duk wani port da yake open within range Bari mu ga range ɗin da ya muna calculating. By default yana calculating 1000 port ne. So ya ce mana 977 ports are closed. Wayannan ports ɗin duk a kulle suke. Sannan kuma kun ga a cikin 1000 muna da 23 kenan wayanda suke a buɗe. Okay, muna da irin su port 21 FTP kenan, muna da port 22 SSH kenan, akwai irin su port 23 telnet, akwai irin su port 25 SMTP kamar yadda kuke gani ana. Sannan muna da port 80, wow, Apache web server kenan, wanda shine port ɗin HTTP. Akwai irin su port 53 domain kenan, wanda shi ma yana da wani vulnerability. Kamar da ke gani, muna da login, muna da port 514. Wow, muna da port 445 NetBIOS. Wow, this is amazing. So with all these ports za mu iya attacking machine ɗin nan, za mu iya targeting, ko mu ce za mu iya hacking Metasploitable machine ɗin nan, okay? So wannan kenan, duk ga bayanai da yana ba mu game da Metasploitable machine ɗin nan, okay? So bari na nuna muku amfanin -a ɗin nan da muka amfani da shi. OS detection zai muna ne nuna muna bayani game da operating system ɗin nan, okay? Kamar yadda kuke gani a now, gashi yana ce mana SMB OS Discovery, ya ce mana computer name, sunan computer Metasploitable, sannan OS, operating system ɗinta Unix ne, sannan tana amfani da Samba 3.0.20 Debian, okay? Akwai irin su domain name, ya ce local admin, sannan akwai irin su FQDN, ya ce mana metasploitable.local, sannan kuma ga time da ɗinta da sauransu, okay? So amfanin OS detection kenan, okay? So wannan kenan. Kamar yadda ke gani, this is very very amazing. Kamar yadda na ce, an yi design ɗin machine ɗin nan to be vulnerable, very very vulnerable. Kamar yadda ke gani, muna da ports da dama wanda suke a buɗe, so za ku iya attacking wayannan ports ɗin, okay? Kamar more especially SSH ɗin nan, okay? So akwai irin su port 21 SF, FTP kenan, wannan kenan. So kamar yadda na ce, zan bayyana muku bambancin me mara dash v verbosity kenan da kuma mai v. So wannan kenan. Now, so kamar da kuke gani, a mai v wannan kenan wanda muka specify v. Kun ga a nan babu v, mun yi da dash dash open ne, iya open port kawai. So mai v za ga cewa duk wani scan da yake mana, akwai irin su pre-scanning, farkon scanning kenan, akwai irin scan wanda ya shafi ping scan kamar yadda na faɗa, akwai irin su connect scan, ok, akwai irin su stealth scan kamar yadda na faɗa. Duk gashi ya bayyana mana ports ɗin da suke open kamar yadda ke gani, ga su ana duk wayannan, ya ce mana ports ɗin da ya very very open. Sannan kuma ga duk kowane port, kowane scan da zai yana initiating ɗin shi, sannan kuma in ya gama wannan scan ɗin zai sa mana completed NSC, ok? Ya gama wannan scan ɗin kenan, ok? Kamar yadda ke gani, ga ports ɗin mu wanda suke a buɗe, ga state ɗinsu yana ce mana open. Akwai state ya kasance kala uku ne: akwai open, akwai close, sannan kuma akwai filtered, ok? Filtered yana nufin yana buɗe ko kuma baya buɗe, tsaka tsakiya kenan, ok? So wannan kenan. Kamar da kuke mana irin su FTP login is allowed, zamu iya login, zamu iya shiga cikin wancan computer using FTP server, ok? Akwai irin su SSH, kamar yadda na bayani, muna amfani da open SSH. SSH yana nufin secure shell kenan. So with this zamu iya attacking wancan Metasploitable ɗin, okay? So akwai irin su telnet. Telnet yana ina ne? Okay, gashi anan, okay, telnet, okay. So ports da dama dai, okay? So wannan kenan. So za ku iya specifying wannan da dama. Bari ne collapse wannan subterminal ɗin, okay? So kamar yadda na faɗa, za ku iya scanning abubuwa da dama, okay? So zan yi clear. So domin saving ɗin wannan result ɗinka a cikin text file, za ka iya bayan ka kai ga rubuta wannan, bayan ka kai ga rubuta nmap, bi ma'ana command ɗinka na nmap. Misali za mu ce, ko kuma bari mu bashi da dash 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 open ɗin shi, okay? So abin da za mu yi domin save ɗin shi a text file, za mu rubuta greater than, sannan za mu specify directory ɗin, ko mu ce path ɗin da muke so mu saving. So yanzu kamar yadda kuke gani, muna cikin root at Kali ne. So amma abin da za mu yi shine, kafin na kai ga running command ɗin nan, bari ne ls in ga a wani directory nake, okay? Yanzu muna root ne, okay? So ina son shiga desktop, zan ce cd into desktop. In muka yi ls, za ku ga ce ina da folder bash da kuma folder cyber exploit. So muna so result ɗinmu ya kasance a cikin desktop ɗinmu ne, inda zan yi clear sannan in yi run wancan command ɗin, okay? So za mu ce nmap, okay? Za mu yi run ɗin shi, sannan kuma za mu na ce domin saving ɗin shi za mu rubuta greater than. Sannan za mu a nan in muna so, tunda muna so mu save din shi a desktop ne, so za mu specify sunan text din, sunan file din. Za mu kira shi da, ko kuma bari mu kira shi da nmap scan.txt. Okay, nmap scan.txt, za mu danna enter. Okay, so kamar da ke gani, automatically ya muna creating new text file. Kamar da ke gani, shi ana kira shi da nmap scan.txt. So amma za mu jira shi ya gama wannan scan din. Okay, in ya gama zai samu na exit at Kali ɗin nan, ma'ana cewa ya gama scanning target ɗin nan namu. Okay, so wannan kenan. So you can, za ku yi amfani da, kamar yadda na faɗa, commands da dama a Nmap, inda na ce domin ganin wa'annan commands din za ku rubuta nmap kawai a terminal ɗin ku, ku danna enter. So za ku iya zuwa ku jajjaraba duk wasu abubuwa, inda a bidiyon mu, a future video mu, insha Allah za mu dinga amfani da irin su dash ss, dash small letter s, wannan kenan. Za mu dinga amfani da irin su a dash pn. Okay, yana ina ne dash pn? Okay, so yes, gashi ana treat all hosts as online, ko da yana ce mana host is offline. Okay, so wannan kenan. So insha Allah, kamar yadda na ce, za mu yi amfani da irin wayannan commands ɗin a bidiyon mu na future, na gaba kenan. Okay, so wannan kenan. Okay, so kamar yadda kuke gani, ya gama scanning. So abin da zan yi, zan yi collapse wannan sub terminal ɗin. So za mu yi ls. Okay, muna da file a nan, nmapscan.txt. So za mu yi cat ɗin wannan file ɗin. Okay, za mu iya catting ɗin shi, za mu ce nmap. Okay, za mu nuna enter. Kamar yadda kuke gani, ya ba mu the same bayani. Okay, haka zalika idan muna so mu buɗe shi using wani code editor ne kamar nano, za mu iya sa nano, za mu rubuta nmap. Okay, so ya buɗe mana shi a cikin nano kamar da kuke gani. Okay, so wannan kenan. Na'am, haka zalika idan muna so mu buɗe shi using vim ne, za mu rubuta vim. Code editor ne vim, ban sani ba ko akwai shi ma, bari mu gwada vim nmap scan. Okay, yes, so ina da vim install already. Okay, kamar yadda kuke gani, ga ta ana. Okay, so zan danna control X to quit. Okay, so wannan kenan. So duka duka, insha Allah da wannan za mu kawo ƙarshen bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share din shi zuwa ga ƴan uwanka, abokananka, domin su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani kuskure game da abin da muka yi wanda ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a can comment section, ko kuma ku tuntuɓe mu a cikin social networking links ɗinmu wanda za mu bari a cikin description ɗin wannan bidiyon. Na so ga wanda suke so su yi supporting ɗin mu, insha Allah support na farko shine ku like bidiyon mu, sannan ku yi subscribe channel ɗin mu, saboda a duk lokacin da muka ɗora bidiyo za a tura muku domin ku kalla. Okay, sannan kuma support na biyu wanda za ku ba mu shine idan kuna niyyar yin muna wani abu sakamakon kun ga abin da muke yana burge ku, ko kuma kuna so ku kara mana ƙarfin gwiwa, za ku iya supporting ɗinmu ta hanyar tuntuɓar mu a cikin social networking links ɗinmu wanda za mu zayyanar a cikin description ɗin wannan bidiyon. Na so insha Allah da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.